To alhamdulillah, Allah ya dafa mana. Bismillah, bismillah, insha Allah. Ina su Malam Imran?
Malam Imran.
Ina su Malam Imran? Ku zauna mana, Malam Imran. Ku zauna. Ina baki na? Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannun ku, ahlan bikum. Ku yi haƙuri, a ce ban san aini lokacin da ka shigo, ina wanda ya shigo ɗin nan? Imam, ai da ka shigo ca nake kai ɗaya daga cikin waɗanda ɗaliban da suka fita ne. Ku yi haƙuri, ba mu san kuna waje ba, da mun sallame su da wuri tuntuni. Eh, a yi haƙuri. Assalamu alaikum. To barkanku da wannan lokaci. A sannun ku da zuwa. A buɗe mana ƙofa saboda haske ko sai da da kuma iska. Muna yi muku barka da zuwa. Kun zo kun tarar da wajen da baƙi. Yan uwanmu ne ɗalibai ire-irenmu da ku gaba ɗaya, su ne suka fita daga abin nan, ya suna makarantar Health Tech Ningi, Health Technology Ningi. Sannan kuma sai wasu baƙi da muka yi daga garin Mangu, su ma sun zo, duka masoya ne, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna yi muku barka da zuwa, kuma muna burin Allah ya karɓi ziyara. To a taƙaice ina ganin ina shugaban tafiya. To masha Allah, akramakallah, tafaddal.
Salatu wassalamu alaika ya rasulillah. Wannan tawagar da kake gani sai shai ɗalibai ne daga jami'ar jiha da ke Bauchi, Bauchi State University. Muka zo mu ziyara game da jarabawa da muke fuskanta. Ni ne shugaban Tinsan na Bauchi Campus.
Bauchi Campus.
Insha Allah rabbi. Masha Allah.
Akwai wani shugaban da zai gabatar? Bismillah, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد. Muna farin ciki da kuma murna wanda marar misaltuwa zuwan mu wannan wuri mai albarka. Dama kullum kamar yadda malamanmu kuke faɗa mana, a ziyara hiya ziyada, ziyara ƙari ne. Duk lokacin da ya zama cewa muridi ya ziyarci shehunan shi, yana ƙara taraki ne. To alhamdulillah, akarmakalla, wannan wasu kaɗan daga cikin ɗaliban Bauchi State University ga da muke nan Yuli, wanda alhamdulillah dukkan mu nan alhamdulillah muna karanta wazifa a wurin. Sannan a wurare daban ma akwai wanda suke a cikin gidaje, akwai kuma masallacin sarkin garin mu, alhamdulillah muna gabatar da wazifa da komai a ciki. Kuma alhamdulillah wanda yanzu haka muna da patron namu a cikin makarantar, wanda Prof Inuwa Shehu Galoji shine patron namu, wanda duk wani abubuwan da muke gabatarwa ƙarƙashin kulawan shi ne. Kuma yanzu alhamdulillah wani babban achievement da muke tunkaran samu, ba mu taɓa maulidi a wannan campus ɗin ba, amma insha Allah yanzu haka yan uwa har an fara haɗa gudumawa a platform na WhatsApp, muna advertisement. Alhamdulillah muna shirye-shiryen maulidi, kuma in Allah ya yarda akarmakalla da mu sake dawowa gare ka, dan insha Allah muna son ganin ka a wurin maulidi insha Allah. Allah ya ƙara mana himma. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya akarmakalla. Kuma yan uwa dukan mu dai muna roƙon addu'a, yadda dai ka san damuwoyin ɗalibi akarmakalla. To Allah ya sa mu a ciki, Allah ya amsa mana, Allah ya amsa mana. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Sunana Ramalan Muhammad Mai Kasuwa, ni dan jihar Nasarawa ne, Lafiyan Bari Bari, kuma ɗalibi a nan Bauchi State University, kuma sannan shugaban ɗalibai mazaunin, wato yadda muke gudanar da wazifa, ni ne shugaban ɗaliban wurin ɗin. A gurguje nake cewa muna godiya shugaba da bamu lokaci da iya ƙoƙarin da kuke gani kuke an gatsa muna domin mu kasance kusanci da ma'aiki fiye halitta sallallahu alaihi wasallam. A gurguje nake cewa muna godiya, Allah ya saka alheri, Allah ya ƙara bar zumunci, Allah ya ƙara mana kusanci da soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan, ba wani mai gabatar da wani abu? To idan an yi min izini, da waɗancan ɗaliban da suka zo yadda muka gabatar, kowa ya gabatar da sunansa. To amma saboda gudun lokaci kuma yanzu hakan nan tafiya nake da ita ma, zan kama hanyar tafiya. To ala ayyi halin, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa qudwatina ruhil arwahi wa sirril mawjudati sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Alhamdulillah, na yi farin ciki da wannan ziyara yau. Zan iya cewa alhamdulillah, duk yanda aka yi akwai wani alkhairi da Allah yake nufi na da shi a wannan gidan, saboda mutanen da suka dinga zuwa kai ku zan iya cewa baƙi tun jiya yanda suka dinga shiga da fita a gidan nan, suna shiga da fita. To akwai alkhairi, saboda shi baƙo duk yanda baƙo yake rahama ne. Sai yasa zaka ji ake kiran raba da baƙo, saboda in ya sauka guri yana yin sanyi. Kuma kamar yadda dan uwa ya faɗa yanzu, ya ce az-ziyaratu ziyada, ita ziyara ziyada ne. Wannan muna kiransa jinas ghairu tam a larabci. Ka iya ko ka tuna karatun da na koya maka? Wannan ɗalibi na ne. To az-ziyaratu ziyada, ita ziyara ƙari ne. Ƙari na farko, yanzu dukkan kunnan kowa da irin albarkar da Allah ya kinsa masa. To gaba ɗayan kunnan sai Allah ya san min albarkan ku kafin ku fita. To kaga wannan albarkan ku zai shafe ni, zai shafi iyalaina, zai shafi 'ya'yana duka. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kuma musamman ziyara da aka kunso ta, ziyara na fillahi lillahi ilallahi. To muna roƙon Allah ya bani albarkan ku, Allah ya bani albarkan ku, albarkan ku Allah ya biya mana bukatu, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Yan uwana da suka fita, kamar yadda na gaya muku, ɗalibai ne daga Health Technique. Sannan kuma akwai ga wannan wanda yake tsaye, ana ce masa Mala Imrana, sha'iri ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo mana da shi da Saidi Ali gashi nan, da kuma manya-manyan bakinmu da suka zo daga Mangu, su ne suke bakin ƙofar nan, daga garin Plateau kenan. To alhamdulillah, duk lokacin da aka zo irin wannan ziyara, saboda kasantuwan kasan an ce wai ina yan uwanmu mata ko kan ce wai ciwon ya mace na ya mace ne ko haka kuke cewa ko? To ciwon ɗalibi na ɗalibi ne. Ni ma ɗalibi ne ɗan uwanku. A ko da yake marhala kila ta zama ta ɗan ɗara taku, amma dai wannan marhalan da aka yi yanda yanzu wasu ku da suke duk mun yi. To kuma koma dai baka ɗara ɗin ban dai kayi marhalan duka dai ɗaya ne, kai ma ɗalibi ne, kai ka san ɗan uwanka ɗalibi. To musamman kuma nasiha ɗaya ne zuwa biyu zuwa uku wanda na gaya waɗancan, shi zan ƙara maimaitawa a kanku yanzu. So da yawa a arewacin Najeriya idan ka ga mutane, musamman mu ɗalibai, in muna karatu, ban ce duka ba, ana samun masu bambancin niyya, amma in ka ga muna karatu, yawanci manufanmu shine za mu yi karatu mu samu aiki, mu yi aure, mu samu gida, mu samu kuɗi, mu sayi mota. Shine manufan ko mafi aksari, sai ɗaiɗaiku illa man rahima rabbi. To ku canza wannan niyyar tun daga yanzu. In kana da wannan niyyar, ka kankare ta a zuciyanka, an gane, ka canza ta. Wannan ba shine manufanka a rayuwa ba, ba shine manufanka a rayuwa ba. Ba sai ka yi karatu ba Allah zai baka kuɗi, ba sai ka yi karatu ba Allah zai baka mota, ba sai ka yi karatu ba za ka yi aure. Duka wannan duka Allah yana iya bawa duniya a bar banza ce, yana iya bawa kafiri, ya bawa mumini, ya bawa dan wane, ya ba kowa Allah yana iya bashi. Haka ne. To niyya, niyyatul mumini ablagu min amalihi. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum, Allah ba ruwansu da physical appearance ɗinka, an gane, wala ila amwalikum, Allah ba ruwansa da dukiyanka, walakin ma yanzuru ila qulubikum, Allah yana kallon zuciyanka ne, muhallu nazarillahi kenan, wa a'malikum, Allah yana kallon aikinku ne. Zuciyanka da aikinka shi Allah yake kallo. Niyyar da za ku dora in kun kankara wannan shine. Kun lura da halin da ƙasar nan take ciki na cewa arewacin Najeriya shine Yanki mafi koma baya akan sauran yankuna. In ka zo kana neman, misali yanzu kana neman 'yan boko waɗanda suka riƙe aikin ofis, to dole kawai Yarabawa za ka tafi, wannan ɓangaren nasu ne, sun yi wa kowa fintinkau. Ba muna faɗan wannan wai don mu motsa ƙabaliya da ƙabilanci ba ne, la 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 la, muna faɗa don mu motsa mutanenmu ne kawai. In kana neman harkan business, za ka samu Ibo, Inyamurai sun yi nisa a wannan ɓangaren, su suka riƙe. Mu wani ɓangare aka bar mu da shi? Shine politicals, abin da ya shafi siyasa. Siyasan ma kuma yanzu sai ya zama na tagari ta shiga cikinta, kawai an koma sare-sare da me. Siyasa tana nema ta zama hayaniya. Ba ganin wani 'yan arewa ana ganin suna da amfani, suna motsi, kawai shikenan, ai wannan yawan su zai mana lokacin jefa ƙuri'a. To da Allah mu sa, ka san shi ana son mumini ka zamanto mai himma. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana cewa himmar mumini, da mumini himmarsa zai ce sai ya taɓo tauraruwar Surayya a sama, ya ce sai ya taɓa tauraruwar Surayya, da zai taɓa. Waɗannan jiragen sama da kuke gani da meye da Turawa yadda suke har yau a wurga su takumbo Apollo da suwaye su je sararin samaniya su dawo, himma ce fa ta ba su. Wannan ma wanda bai yadda da Allah ba kenan, ballantana kai da kake da Allah. Walau fatahna alaihim baban minas sama'i fazallu fihi ya'rujun laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. To don haka ya zamana kun himmar ku ta zamanto aliya, ta zamanto aliya. Ba wani batun cewa ina karatu dan sawai. Ka yi karatun na farko dan ɗaukaka addinin Allah, na biyu dan taimakon al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wannan abin da kaga ka sa niyan su a baya din, Allah zai maka su kana zaune, ba sai ka roƙe shi ba. Saboda bayan da zaka yi ka ce zaka taimake shi, shi kuma ya kasa taimakon ka. Bayan da zaka yi ka ce ka taimaki al'umman manzan Allah, Allah ya kasa taimakon ka. Da haka ayi karatu, ku sa musamman na ji daɗi yan uwanmu mata, ku tsaya ku dage. Muna da karanci yanzu waɗanda suka fita ɗin nan, sai da na gaya musu yawancin su tunda harkar lafiya suke karantawa, muna da ƙarancin samun mata 'yan boko a cikinmu. Wannan abin ya cutar da mu, zamani ya riga ya canza. To a samu a yi karatu, a yi karatu, a yi karatu. Karatun nan kuma ku daure ku yi karatu na biyu, da na addini da na wannan. Za ku ga so da yawa akan tara cewa ai babu mai shiga aljanna sai wanda ya zamanto limami ne, ya karanta Islamic studies da Arabic ɗinsa, ya zo ya zama limami, su ne yan aljanna. Ba haka ba ne. Alkhairin Allah ba a suna yake ba. Ta iya yiwuwa kai ka je ka karanta wani course na daban, na daban, wani ko ka karanta engineering ɗinka ko medicine ɗinka, in ya zama kana da kyakkyawan niyyar taimakon al'umman Annabi, ta iya yiwuwa sai ka fi wanda ya je karanta Arabic da Islamic studies a gurin Allah. A duniya ka fi shi, a gurin Allah ma ka fi shi. Abin ya danganta da niyya ne. So da haka muna ba da shawara da Allah a canza niyya. Babu wani niyyan ne zan yi karatu sai wannan, kanka kake so ka gina, shi kuma Allah baya son haka. Ya yi mu ne don mu taimaki junanmu. Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din ko la fasadatil ard. Dan haka a mu yi ƙoƙari mu canza niyya, mu sa karatun mu babban manufan mu taimakon wannan ƙasan da taimakon yankin mu na arewacin Najeriya da taimakon al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya ka canza wannan niyyar, step na farko to zai zama na lokacin Allah shi zai riƙe maka ƙahon saniyan duk bala'in da ya faro ka akan karatunka. To da haka mu yi ƙoƙari. Abu na biyu, yan uwa, shine bayan canza niyya, dagewa akan karatun. So da yawa in mun shiga makaranta zaka ga an san akwai wahala, akwai kwakwa, kila wani ma ya tashi bai karya ba, an ce ga class, ga jarrabawa, ga rashin kuɗi, ka ji karatun ya maka ɗaci. To kar ka je ka ɓata lokacin ka saboda wannan, sai ka daure. An ce man ɗalabal ula sahiran layali, wanda yake neman ɗaukaka to ka daina bacci da daddare. An gane? Ka sa idanuwanka su daina bacci da daddare, ka yi ta karatu. Yujnal inabu mina shauka, inabi ana tsinkansa ne daga jikin ƙaya, sai ƙaya ya sossoke ka sannan ka sha daɗinsa. Don haka a tsaya a yi karatu bil haƙƙi, ka ɓata lokaci kawai, shekara 4 ne zuwa 5. Da haka ka yi ƙoƙari kawai wannan shekara 4n ka samu full dedication kawai, ka mai da hankalinka akan karatunka, ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi, ba gajiya. In ka yi, ka yi kuma sannan kana karatun sai ka haɗa da babban sinadari. Ka samu miya amma ba gishiri, to gishirin miyanka shine addu'a. Addu'a ita kuma addu'a daurinta zai zo guri ɗaya ne, lokacin da kai karatu, kai karatu, a bashi haƙuri bawan Allah. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka za ku samu lokacin karatunka Zai zamanto maka kayi karatu. To akwai wasu tsautsayi da suke bin waɗanda ɗalibai suke cikin jami'a. Za ka yi karatu, kana ganin kayi karatu, kayi karatu, kayi karatu, amma ya ka zo ka rubuta jarrabawan sai script ɗin ya bata. To ina amfanin karatun? To wannan addu'a ita ce za ta kaɗe maka wannan tsautsayi. Ko kuma a'a, kana ganin kayi karatun A, sai a zo a baka E. Addu'a ita ce za ta kaɗe wannan tsautsayi. Da ka sai kai ta addu'a. A nan ne za ku gano sirrin riƙe carbi da kuke. Kar ku dinga ado da shi fa. In ba ja za a yi ba, kamar irin na wannan malamin, in za ka ja ka riƙe carbin ka ba komai, amma in ba ja za a yi ba ka sa shi aljihu. Wa sun habi kisin aw bi jaybin fala takun biha mu'linan fil ulqi khawfan li shurati, cikin yaqut al yaqutatul farida. Ko ka sa calbinka aljihu ko ka sa shi a jaka. Amma in zaka ja kuma kar ka ji shakka, ka ciro abinka ka ja. Dan wasu ma kuma zaka ga suna da dan ƙauyanci, ka sun ce, "A ai ni bana son jama'a su ganni carbi na, barin sa shi a carbin." Carbin kake ganin akwai ƙauyanci a ciki? Ka riƙe abinka, amma kar ka yi dan a ce kayi, ko kar ka yi dan ka tsokan wani. Amma in lokacin jansa ya zo kuma, to a ciro shi a ja a ko ina ne. Amma in ba jansa ake yi ba, kar a abin nan, a sa shi a aljihu. Wannan kenan. Sannan bayan an yi addu'a, yan uwa, an yi addu'a, to ka ajiye shi a tsakiya mana, wanda su sha sai su sha. To bismillah, kai musu. Da haka bayan an yi wannan addu'a, yan uwa, an yi ta addu'a, to kuma abu na gaba a mazauninmu na muridan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, na ji daɗin gabatar wanda kai, saɓanin waɗanda suka tafi yanzu, su suna mun kuka cewa ma wajen wazifan su ma babu, sai dai kawai an ba su bakin wani aji ne suke yi, kuma yan uwanmu Kiristoci suna gabatar da ibadunsu a gurin su, kuma ka san ibadunsu akwai kiɗe-kiɗe da sauransu, baya bari su nutsu su yi wazifa da sauransu. To amma kun ga ku alhamdulillah kuna da gurin wazifa. To tunda kuna da gurin wazifa, alhamdulillah, sai a yi ƙoƙari. Kuma har an ce masallacin garin kace, masallacin sarkin garin, Central Mosque, ana wazifa. To kaga wannan alhamdulillah. Amma dai duk da haka kuma a shiga. Sannan shawarar da zan bayar, Timsan, yawancin mutanen mun suna Timsan, ba kwa shiga MSS, haka ne? To ku shiga gaskiya. Kun gani, in kun shiga ba ɗiban kuɗin registration ɗinku ana bayarwa MSS, ana bayarwa a Timsan ne? Ba bayarwa. To ku shiga kuma kawai ku shiga MSS, kuma ba shi zai kashe Timsan ba fa. Kuna aikin ku a Timsan, kuna aikin ku a MSS. Wannan shi ya jawo wasu ɗalibai suka dinga samun problem. Kun ga abin da ya faru a Maiduguri kwanan nan, wasu ɗalibai suna wazifa kawai aka zo aka fitar da su. Wanda ni ina mamaki, in dai ɗan ƙasan nan ne kai, a cikin duk wani tertiary institution na ƙasan nan, sawa'un kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba ne, ko kai ɗan ɗariƙa masoyin Annabi ne, ko kai ba wahabiye ne, zaka ga muna sharing equal rights ne. Ba hali kawai ka zo mutane suna wazifa ka ɗauke su ka fitar da su a masallacin da ba babanka ba ne ya gina, ba mamanka ba ne ta gina. Baka da wani yancin ka fitar da mutane, baka da yanci. Kamar yadda mu muna faɗa, mu ma yan ɗariƙan, lokacin da ka zo za ka yi wani abinka na wahabiyanci, ba mu da yancin mu fitar da kai, ba mu da wannan yancin. To kai ma baka da yancin ka fitar da mu. So ala ayi halin, shiga MSS din, a shiga, a dage, a daure, a nemi mukamai, shine zai taimake mu. Da haka muna ba da shawara da Allah, bayan shiga Timsan ɗin, bayan ƙungiyar Timsan ɗin kuma a tabbatar, ba wai ku ce wasu suna Timsan wasu suna MSS, ku da kuke Timsan ɗin ku za ku shiga MSS ɗin. Sannan kuma ya zamana kuna da ayyuka da kuke yi na Timsan wanda za ku taimaki al'umma da shi. A makaranta ku taimake ta, ku taimaki junanku, ku taimaki wanda ɗan ɗariƙa ne da wanda ba ɗan ɗariƙa ba, da wanda yake musulmi ma da wanda yake ba musulmi ba, duk ku taimake su. Yau za a zo makaranta, wani bai da halin ɗan cika kuɗin registration a ɗan account ɗin Timsan, ku ciro ku biya masa, ku biya masa, ba wani matsala. Ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ku taimake shi. Ko ɗan ɗariƙa ne ko ba ɗan ɗariƙa ba ne, ku taimake shi. Makaranta in kun gani za ku iya aikin wato al'amalul jama'i, aiki na jama'a. Wata rana akwai wani guri da kuke ganin makaranta tana buƙatan a gyara shi, ko wani bayan gida, ku cire a kuɗin Timsan ku ce a gyara nan public toilet, ko abin da ya shafi wasu fulawoyi na makaranta, wata rana ku fita ku gyara musu. Daga ba laifi ba ne a ƙarƙashin ƙungiyar Timsan. Ya zama na cewa makaranta tana jin shu'urin akwai wasu mutane masu ƙoƙarin taimaka mana a jagoranci. To wannan zai sa duk lokacin da kuka zo da koke, makaranta ta saurare ku. Amma in ya zama na kun yi keeping ɗin kanku far away from them, kawai sai lokacin da bukatan ku ta taso za ku tuntube su, to ba lallai ku samu biyan buƙata ba. So sai zamana kuma kuna taimaka musu akan waɗansu abubuwa. Da haka Allah ya taimake mu. Daga ƙarshe, nasiha ƙarshe.
Wanda ita ce takan zamanto an nasihatu zahabiyya, wanda nasiha ce wacce take ta abin nan. A duk wani almajirin Shehu Tijjani, kana riƙe da ɗariƙan Shehu Tijjani, ka sani akwai babban abu da Allah ya ɗora maka a yanzu. A yanzu sirrin zaman lafiya da wanzuwansa a cikin wannan ƙasan, ku ne almajiran Shehu Tijjani, ku ne. Saboda akwai Allah Tabaraka wa Ta'ala, mun yi wa Allah laifi ta kowane ɓangare, kuma Allah zai iya kama mu ta kowane ɓangare, amma akwai waɗanda ake cin albarkacinsu, don su Allah baya azabtar da mutane. Wai Balarabe yana cewa min ajli ainin alfu ainin tukramu, mutum ɗaya saboda shi sai ka ga mutum 1000 sun tsira, albarkacin kaza ya sha ruwan kasko. To ku ne, ku sani da ku Allah zai yi amfani da wannan abin. Abu biyu Allah ya gaya mana yasa baya azabtar da mu. Na farko, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah baya azabtar da mutane in manzan Allah yana cikin su. Na ɗaya, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Allah baya azabtar da mutane suna istighfari. Suwaye masu san annabi da gaske? Ba mu ba ne? Suwaye masu yin istighfari? Ba mu ba ne? To ma'ana duk lokacin da kuka yi, mu masoya manzo Allah muka yi sakwa-sakwa da annabi, duk lokacin da muka yi sakwa-sakwa da istighfari, to shikenan ka shirya kawai za a zo a wiping din mu gaba ɗaya za a yi, da wanda ya ji da wanda bai ji ba. Don haka yanda annabi yake faɗa, yake cewa muna cin albarkacin dabbobi ma ba mu sani ba, laulal bahaimu lam tuntiru, in ji annabi, da ba dan dabbobi ba ma da ko ruwa Allah ba zai mana ba. To ku sani da ba dan san manzan Allah da yabansa da kamba shi da ɗaukaka lamarinsa da muke yi ba, to wallahi tallahi da yawan istighfarin da muke yi da za wani labari ake yi. To da haka wannan ƙasan da ake ciki ana tabbatin Tinubu labari yayi tsada yayi kaza, ku yawaita istighfari, ku riƙe annabi ku gani. Da shi Allah yake bayarwa, da annabi Allah yake azurtawa, da annabi Allah yake fitarwa daga cikin matsala. Haka Alqur'ani ya faɗa, haka hadisin annabi ya faɗa. Alqur'ani ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim, Allah bai wa mutane azaba inda annabi a cikin su. Ashe kaga an daga annabi an sako me kenan? Azaba. In an daga annabi an sako azaba. Dan haka ku riƙe annabi. Sannan shi manzo Allah aka yi gaya wa mutanen Lansaru, ya tara su bayan ya ba wa mutanen Makka ganima. Annabi ya ce musu, alam takunu dullalan fahadakumullahu bi, da ba ku batattu ba ne, da ni Allah ya shirye ku. Wa kuntum alatan, ba ku zamanto talakawa ba, fa agnakumullahu bi, da ni Allah ya azurta ku. Wa kuntum mutafarriqina, ba ku zamanto da kanku a rarrabe a rarrabe, fa allafa baina qulubikum bi, da ni Allah ya dinke tsakanin zukatanku. To da annabi Allah yake dage talauci, da annabi Allah yake ɗauke rarrabuwan kai, da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah yake ɗauke bala'i. Da haka ku riƙe annabi, ku riƙe annabi. Kun ga an shigo nafsi nafsi. Kullum muna faɗa, ana ganin kamar shaida ake wa mutane yanzu da sunan wani abu ne, da sunan tauhidi, da sunan addini ake son a cusa wa mutane duk abin da aka zo da shi na girman annabi sai sun zabge. To ina musulmi zai je? Annabi ya ga Allah, ƙarya kuke yi, bai ga Allah ba. Mu ce musu annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu, ƙarya ne, bai san gaibu ba. Annabi ba mutum ne irin ka ba, ƙarya ne, mutum ne kaman kowa. Annabi iyayensa yan aljanna ne, ƙarya ne, iyayensa suna wuta. To me ka rage wa annabi? In dai musulmi ne ga annabi haka, me ka rage? Kar ku yi wasa da annabi, kar ku yi wasa da annabi. Ku riƙe annabi, ku riƙe annabi, wallahi ku riƙe annabi. Kar ku bari su yaudare ku. Ku riƙe annabi da gaske kawai, ba wasa. Ku riƙe annabi, a riƙe annabi, a riƙe annabi, a yi ta yin kuma istighfari. Wannan shine mafakanmu guda ɗaya. Wa anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Annabi kai kadai ne kofan Allah, duk wanda ya je wa Allah ba da annabi ba baya shiga fadan Allah. Ba tauhidi ba ne a koya maka sai ka raina annabi wai dan ka ɗaukaka Allah. Ƙarya ne, ƙarya ne. In dai Allah zai ce maka a mazauninsa na Ubangiji, walin kuntum tuhibbuna Allah, in da gaske kuna son Allah, annabi ya ce fattabi'uni, ku biyo ni, ni ne liman, zan muku rakiya. Idan Allah ya ganni da ku, yuhibbukumullah, sannan Allah zai so ku. To yaushe zaka zo ka ce wai kai kana wani abu ba na son taimako annabi, ka ajiye shi a gefe, ka bar musulunci, ka bar musulunci. Ku riƙe annabi, kar ku yi wasa. Ku riƙe annabi, ku riƙe annabi. Duk abin da za ku yi inda annabi a ciki sai Allah ya sa ku kun dace. Amma duk abin da ba annabi, ko kaga ka dace, tsiya za ta biyo baya. Allah zai talauta ka akan duk abin da kake ganin ba annabi a ciki. Mutum zai ƙare ya rasa duniya, ya rasa lahira. Da haka ku Tijjanawa ku ne Zaɓaɓɓun bayin Allah da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye na shiryar da al'umman Annabi. Ko mutum ya sani ko bai sani ba, yana cin albarkacin ku wallahi. In ka ga an daina cin albarkacin ku, sai dai kun rabu da Annabi, kun rabu da istighfari. Amma in kuna tare da Annabi, ko ya zage ka, ko ya kafirta ka, ko ya mushrikantar da kai, wallahi albarkacin ka yake ci. Wannan yaƙini, ko ya sani ko bai sani ba, albarkacin ka yake ci. Da haka ku riƙe Annabi, ku riƙe Annabi, kar ku bari a yi muku wasa da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya shiga cikin lamarinku, da abin da zai zamanto muku mai wahala a cikin karatunku Allah ya sauƙaƙe muku shi. Duk wata gada da za ta yi muku yan tsallakewa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaura muku ita. Allah ya sa karatunku ya amfane ku, ya amfani iyayenku, ya amfani yan uwanku, ya amfani al'umman manzon Allah gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Allah ya muku albarka cikin abin da kuke karanta, ko me kake karanta Allah ya muku albarka a ciki. Allah ya sauƙaƙe muku wahalar rayuwa, Allah ya biya muku buƙata zahiran wa baɗinan, Allah ya ɗauke mana dukkan damuwa, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mana dukkan bukatu. Ina ganin da akwai wanda zai yi jawabi a ciki shikenan, in babu na san kuna da gurare da za ku je da yawa insha Allah Tabaraka wa Ta'ala, sai mu yi addu'a musarraha insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, da dukkanin abin da ka faɗa mana kuma insha Allah za mu yi amfani da shi. Ko ba komai, ba tare da na tsawaita ba, duk irin shawarar da ka bamu kamar da Team Sam su shiga cikin MSS kuma su zama masu aikin alkhairai a koda yaushe a makaranta. Alhamdulillah, ko ba komai gurin da muke wazifa, halayyar mu da kuma kirkin mu da kyawun halayen mu yasa sarkin garin ya bamu, duk da cewa su yan tsurkun sun yi sun gaje shi su iya tare da mu, na haka ya bamu. Kuma daga cikin wannan gurin muka fara nuna musu da mu na wani fankokin su sallatin sun kai shekara 10 babu gyara, mun tsara mun gyara musu. Sannan kuma kofofi sun karye, yanzu haka ba a gyara ba, su da kansu na neman taimako ba su samu a cikin garin. Sannan a cikin ɗalibai mu haɗa wani abu, har yanzu kuma ƙofa buɗe take a tsaron ɗalibai, zamu cire kyauran gaba ki zamu kai su gurin mai gyara a gyara su, a dawo ƙaramin ruwa a saka. Kuma insha Allah next time mun dawo muna ƙoƙarin ma renovate masallacin da fenti gaba ki dan Allah ya da. Duba da haka kuma duk wani lungun da ake bi ake shiga na MSS mun shiga, sai dai cewa mutanen ba sa ɗaukar ma matsayin mu wanda za su ba mu wani mukami a ciki, amma dai mun shiga muna ciki muna ga duk abin da ake yi. Sannan daga ƙarshe kuma na ƙara cewa muna ƙara neman alfarmarka da kuma taimakonka da ranar maulidin mu muna so ka kasance a wannan gurin, Allah ya yarda, insha Allah rabbi.
Maulidi ya ba alfarma, ai ni aka yi wa alfarma taron Annabi. Ai duk wanda ka gan shi a taron shi aka yi wa alfarma. In baka je ba alfarma ce bata same ka ba. Na Maulana Shu Tijjani Khalifa Sha Abdulkadir Zaria, Allah ya gafarta musu, yana faɗa ya ce an je wajen wani maulidi, wani ya ce akar kalla dalla ina sauri a dan bani sifika zan sa albarka in tafi. Sai ya ce kai a gurin maulidi ne zaka sa albarka? Ya ce nan gurin neman albarka ne, ka nemi albarka ka tafi. Da haka in kaga an gayyace ka maulidi to Allah ne yake nufin ka da alkhairi, ba wai wani ba wani me zaka je. To akwai wani abin da mutum zai je ka faɗa ne wanda Allah bai yi wa Annabi ba, ko zaka faɗa wanda wani bai faɗa ba. Da haka in kaga an gayyace ka, kai Allah ya ɗaukaka, kai ka ɗaukaka, ba batun alfarma ba ne wannan. Wannan Allah yadda Allah ya sa za a yi, in Allah yadda za mu ji barka Annabi. Ai mu kullun cikin neman a atabin albarkan ƙuran Annabi muke, kullum muna neman albarka Annabi. Da haka insha Allah za mu ji insha Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. Akwai wani mai jawabi? Babu. To mi Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka da alkhairi. Na zami hotuna a wajen.